Wani rikici mai zafi ya sake kunno kai a jam'iyyar APC a taron manyan jigajigan APC a arewa maso gabas. An bayyana goyon bayan Shugaba Tinubu a takarar shekara ta 2027, amma an bar Shettima a gefe. Shin Shugaba Tinubu na ƙoƙarin sauya mataimakinsa kafin shekara ta 2027? Kuma idan hakan ya faru, wani riba El-Rufa'i da Atiku za su samu? Kuma shin hakan yana da nasaba da yadda ya marawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya? A wani taron APC da aka gudanar a Gombe, Mustapha Salihu, mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa daga arewa maso gabas, ya bayyana goyon bayansa ga Tinubu domin zarcewa, amma bai amince da Shettima ba. Wannan ya janyo hargitsi, wakilai sun fusata, wasu ma har da zagi da kuma barazana. Jami'an tsaro sun fitar da Salihu daga cikin bikin taron. Ganduje shi ma a jawabin da ya yi bai amince da Shettima ba, sai Tinubu kawai. Wannan ya ƙara hura wutar cece-kuce a jam'iyyar. Shi ma Ganduje jami'an tsaro ne suka fitar da shi sanadiyar hargitsi. Wasu na ganin cewa Tinubu ya mara Ganduje baya a matsayin shugaban APC don ya samu damar tsara jam'iyyar daidai da burinsa. Ganduje na ɗaya daga cikin amintattun Tinubu. Da zarar ya karɓe ragamar jam'iyyar, ya fara shiryawa zaɓen 2027. Kuma yanzu ana zargin cewa yana taimakawa Tinubu wajen rage tasirin Shettima a cikin jam'iyyar. Wannan yanayi yana da kamanceceniya da abubuwan da suka faru a baya a lokacin mulkin Obasanjo da ya cire Atiku Abubakar a shekara ta 2003, duk da cewa suna ofis tare. Idan shugaban ƙasa ya yanke shawarar canji, mataimakin na iya fuskantar matsin lamba. Yanzu tambaya ita ce, shin Kashim Shettima zai tsaya tsayin daka a cikin APC ko kuwa zai fice daga tafiyar Tinubu? Idan ya fice, akwai babbar haɗaka da take jiransa, wato haɗakar Atiku Abubakar, Nasiru El-Rufa'i da kuma Rabi'u Kwankwaso. Wannan haɗaka za ta ƙarfafa ɓangaren adawa sosai, musamman idan Shettima, wanda ke da tasiri a arewa maso gabas, ya shiga cikinsu. Idan Shettima ya bar APC, jam'iyyar na iya fuskantar babban gibi a arewa. Tinubu zai rasa wakilcin yankin arewa maso gabas da ƙuri'un da ke tare da Shettima. El-Rufa'i da Atiku za su samu wata babbar kafa ta ƙalubalantar Tinubu. Wannan zai sake maimaita abin da ya faru a shekara ta 2015 lokacin da PDP ta ruguje. A wannan lokaci jam'iyyar APC ta ci gajiyar rarrabuwar kan da aka samu da rashin amincewa tsakanin manya-manyan jigajigan gwamnatin. Shin Tinubu zai sauya Shettima domin ƙara samun sauƙin lashe zaɓe? Shin Ganduje na aiwatar da wannan shiri ne bisa umarnin shugaban ƙasa? Shin Shettima zai ci gaba da haƙuri ko kuma zai bar jam'iyyar? Kuma idan ya fice, wani mataki El-Rufa'i da Atiku za su ɗauka? Ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network.